Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na fatan ɗaukan ɗan wasa wato Harry Kane, sannan kuma West Ham na son ɗaukan Maguire. Bayern Munich na fatan ɗaukan ɗan wasan nan wato Harry Kane daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, yayin da PSG ita ma ke neman ɗan wasan. Su ko shugabannin Bayern Munich inda suka haɗa Jan Christian Dreesen da kuma daraktan ƙungiyar wato Marco Nefe ba su bi ƙungiyar Japan ba, a maimakon haka sun tsaya domin haɗa kuɗin da za su yi ɗan wasan wato Harry Kane, wanda kuɗin nasu ya kai fa miliyan 100. PSG na sa ran samun kuɗi haɗi da 'yan wasa da ƙungiyoyin Turai da ke son Kylian Mbappe, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiya Al Hilal ta yi tayi a kansa na fam miliyan 259. A yayin da su kuma ƙungiyoyin kamar irin Chelsea da Manchester United da kuma Tottenham da Inter Milan da kuma Barcelona ke sha'awar ɗan wasan na gaba na Faransa mai shekaru 24. Manchester City ta shaida ɗan wasan Portugal ɗin nan wato Bernardo Silva cewa ba ta da niyyar sayar da shi a karɓar da sha'awar ɗan wasan mai shekaru 28 na matsawa gaba daga ƙungiyar. West Ham ta tattauna da Manchester United akan ɗaukar ɗan wasan bayan nan nata na Ingila wato Harry Maguire mai shekaru 30 da kuma ɗan wasan tsakiyar nan na Scotland wato MC Scott Tomini mai shekaru 26. To amma West Ham ta jinkirta tayin da ta yi wa ɗan wasan wato MC Tomini na fan miliyan 40. Haka zalika Hamas ɗin ta taya ɗan wasan tsakiyar na Chelsea wato Conor Gallagher mai shekaru 23, amma kuma Chelsea ta yi watsi da tayin, ko da yake Hamas ɗin na sa ran za ta sayar mata da ɗan wasan maimakon Tottenham. Ita kuwa Southampton ta yi watsi da tayin fam miliyan 35 daga Liverpool akan ɗan wasan tsakiyar na Belgium wato Romeo Lavia, inda take son a bata fam miliyan 50. Cinikin ɗan tsakiyar Liverpool ɗin na ƙasar Brazil wato Fabinho da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudi na cikin ƙila wakala. A don haka ɗan wasan mai shekaru 29 ke shirye-shiryen komawa wasan share fage da ƙungiyar ta Liverpool. Dan tsakiyar Jamus ɗin nan wato Joshua Kimmich na duba yiwuwar tsayawa a Bayern Munich bayan ɗan wasan ya ce yana tabbacin zai buga a ƙungiyar wasannin Bundesliga a kaka mai zuwa. Everton ta tattauna akan dawo dan wasan gaban nan na Italiya wato Wilfried Gnonto mai shekaru 19 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United. Nottingham Forest ta sayi dan wasan Sweden ɗin nan wato Anthony Elanga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United akan kwantaragin shekaru 5. Dan wasan mai shekaru 21 ya koma Old Trafford ne, wanda aka ce Forest ɗin ta biya kuɗi da ya kai fan miliyan 15 a kansa. Elanga ya kasance tare da Manchester United tun yana shekara 12. Ya samu nasara a ƙungiyar a shekarar 2021 inda ya buga wasanni 55 kafin Forest ɗin ta fara zawarcinsa. Elanga ya kasance tare da tawagar Manchester United a ƙasar Amurka domin shirin tunkara kakar bana. Shi ne na biyu da Forest ɗin ta ɗauka kan fara kakar bana bayan Ola Aina. Ya koma ƙungiyar ƙwallon gaba da Steven Cooper duk da ƙungiyoyin Jamus da kuma Everton sun so ɗaukar ɗan wasan. Elanga ya ci wa United ƙwallo huɗu, ko da yake ya zira ƙwallaye 26 a kakar da ta wuce wanda aka fara wasa da shi a karawa bakwai.